Asara da taɓewa ta tabbata ga dukkan wanda yake taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da zagin yardaddun Allah, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa radiyallahu anhum wa radu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, muna ƙara tunatar da kai, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel namu mai albarka na Darul Furqan TV, ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Muna roƙonku don Allah da ku danna mana liking. Ku danna mana liking akan wannan bidiyo, domin hakan shine gudunmawa da za ku bamu a cikin wannan tasha mai albarka. Hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin sahabbai, sunansa zindiq, kuma hukuncinsa shine hukuncin kisa, kamar yadda ta tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma littattafan Musulunci, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya wallafa littafi mai girma game da waɗanda suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma taɓa mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yayin da gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Ganduje, ya tabbatar da kalmar cewa ana gafarasa gafarasa, muka ce ina yake, sai ya ce ɗan akuya je ka mayanka. Wannan kalmar ita ce ta tabbatar da cewa lalle kuwa gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Ganduje, yana kan bakansa na cewa za a kashe dukkan wanda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, bari in haɗa ku da bidiyon domin ku kalla da
Martanin gwamnan Kano akan muƙabala Abdul Jabbar.
Shi ya ƙara tuni ai wannan zama, shi ya ce ya shirya, shi ya ɗauko littattafai fiye da 500 da masu buɗa masa littattafai, aka zo aka shirya wannan al'amari. To ashe mu muna zato an ce gafara sa, duk muka gafara. Aka yi ta shigowa ana cewa gafasan nan, gafasan nan, gafasan nan, sai muka ga ɗan akuya. Ɗan akuya, tun da wannan ɗan akuya ne, je ka mayanka. Don haka wannan ɗan akuya muka ce a tura yi mayanka. Gwamnatin wata maku, gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bibiya, tabbata cewa
Fa in kana ar-rajulu la yasbiru ala sabbi abawayhi, fa kayfa yasbiru ala sabbi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam? In mutum bai iya juriya, bai iya haƙuri a zage uwa tai, a zage uba ne, to fa kaifa yasbiru, ya za a iya haƙuri ala sabbi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, akan a zage annabin shi sallallahu alaihi wasallam? Kai baka iya juriya a zage uwarka, baka iya juriya a zage ubanka, to ya za a yi ka iya jure ma a zage annabinka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Mun yi so a zage uwanmu wallahi da a zage manzo Allah, mun yi so a zage ubanmu da a zage manzo Allah. Wallahi tallahi, wasa duk wasa ce, banda gagara uwan miji taɓarya ya ku.
Ya Allah, duk shugaban da aka taɓa mutuncin Annabi a jiharsa yana da daman ya ɗauki mataki, ya ƙi ɗaukar mataki. Allah, muna roƙonka, Allah ka ajiye aya a kansa kafin ya bar duniya don tsarkin sunayensa.
Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin jimami da alhini akan taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka waye gari ana yi a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ana yi ƙasashe mabambanta. To wannan annobar, wannan jarimar ba ƙasashen waje ɗaya aka kasance ana yi ba, har ma wannan ƙasar tamu ta Najeriya an yi ta samun waɗansu ɗebabbun albarka marasa arziki suna sukar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka duk wanda an masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na gaskiya, mabiyi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na gaskiya, dole ya nuna ɓacin ran shi, dole ya nuna baƙin cikin shi, ya nuna damuwar shi Akan zagin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda za a zaga a duk duniya, babu wanda ya kai muna manzon Allah. A zage shi mu ji bakin ciki, a zage shi mu samu damuwa, a zage shi mu zubar da kwalla, a zage shi mu kasa cin abinci, a zage shi mu kasa shan ruwa, a zage shi mu kasa kwanci, a zage shi mu kasa zaman lafiya, a zage shi mu kasa samun natsuwa. Annabi Muhammadu ɗaya adda wannan matsayi, sa'annan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka zage iyayenmu, ba mu damu ba. Ka zage malamanmu, ba mu damu ba. Amma in kana son ka ga bala'i, in kana son ka ga bala'i, kana son mu nuna, kana son ka ga hushinmu, to zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan zaka ga barbarin bala'i, zaka ga tashin hankalin da baka taba gani ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu aminto ba a dinga suka annabin mu, a dinga aibata annabin mu, muna ji muna gani, kuma a ce mu kama bakin mu mu yi shiru, mu ja bakin mu mu yi shiru. Duk wanda za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja baki ya yi shiru, yana da damar da zai iya difa'i wa manzon Allah, amma ya kiya. Allah ka ɗebe mai albarka, Allah ka walakanta shi, Allah ka gigita shi, Allah ka birkata lamurra ne. Allah, duk abin da ya ɗauko, Allah ka kasa mishi albarka. Duk wanda yake da dama da iko akan an zagi annabi ya ɗauki wani mataki, mataki ko na hannu, mataki ko na harshe, mataki duk wanda yake ɗauka amma bai ɗauka ba, Allah ka walakanta shi, Allah ka birkita lamurra ne, Allah ka gigita shi, Allah ka tambaɗa shi. Ya Allah, in ɗan siyasa ne, kada Allah shi ƙara bashi nasara a cikin siyasa te. Allah, in basarake ne, Allah ka tura alkebba ce. Allah, in ɗan kasuwa ne, Allah ka wace jari ne. Allah, in malamin addini ne, Allah ka tambaɗa ilimin shi. Wato wannan muna cikin bakin ciki jama'a, dole mu kausasa harshe akan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabbuhu sallallahu alaihi wasallam idha'un lillahi wa rasulihi. Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idha'un lillahi wa rasulihi, wato cutar da Allah da manzon Allah ne. Idan ka zagi manzon Allah, ka cutar da Allah, kuma ka cutar da manzon Allah, kuma ka cutar da mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna idha'ahu sallallahu alaihi wasallam, saboda cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yaf'aluhu, babu wanda zai aikata zagin annabi ya cutar da manzon Allah. Man ya'taqidu, duk wanda ya kasance yana mai kudurcewa annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqan, haƙiƙa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na gaskiya. Duk wanda zaka ga ya aibata manzon Allah, ya zagi manzon Allah, to wannan koda ya ce masoyi manzon Allah ne, ƙarya yake, bai yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don mi? Man ya ataqidu annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqan, duk wanda ya kudurta wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato na gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na gaskiya, to babu yanda za a iya zai iya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan jama'a kun fahimta. Saboda mi? Wa anna ta'atahu ta'atullahi, saboda da'ar manzon Allah da'ar ce ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa mai yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda yawa manzon Allah biyayya, to kamar yawa Allah subhanahu wata'ala biyayya ne. Wa annahu yajibu ala jami'il khalqi, kuma ya zamo wajibi ga dukkanin halittun Allah subhanahu wata'ala ta'aziruhu wa tawqiruhu, su taimaki manzon Allah, su taimaki manzon Allah, su girmamar da manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, don ku yi imani da Allah da manzon Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimaki manzon Allah, ku girmamar da manzon Allah, wa tusabbihuhu, ku tsarkake Allah subhanahu wata'ala, ku yi mishi tasbihi bukuratan wa asila, sahiya da maraice. Don haka difa'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a wajibi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, haƙiƙa waɗanda sun kasance suna cutar da Allah da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah.
Allah ya la'ance su a nan duniya da alƙiyama. Tun nan duniya Allah ya ɗebe ma wanda ka sukar Allah da manzon Allah albarka. Don haka wanda ya soki manzon Allah don ɗebebben albarka ne, la'antacce ne, tsinanne ne, tabbataɗɗe ne. Allah ya ce wa adda lahum, kuma Allah ya tanada musu azaban muhina, azaba mawulaƙanciya, azaba ta bala'i, azaba ta barbalin bala'i, waɗanda sun kai.